Idan aka ce maka "thank you", me ya kamata ka ce? Kamar yadda muka sani, idan da a Hausa ne aka ce maka "na gode", za ka ce "yawwa". To, ya za mu ce wannan "yawwa" ɗin a cikin Turanci? Haka kuma idan aka ce maka "na gode", kakan iya cewa "ba komai". Ya za ka yi ka ce "ba komai" ɗin a cikin Turanci? A wannan darasin za mu koya maka martanin da za ka mayar da zaran an ce maka "thank you". Na farko za ka ce "You are welcome". Idan baka manta ba, a darasin da muka yi a baya na tattaunawa tsakanin mutane biyu, mun ta nunawa cewa duk lokacin da aka ce maka "thank you", za ka ce "You are welcome". Idan ka ansa da cewa "You are welcome", kamar yadda muka ce "You are welcome", yana nufi kai tsaye kamar ka ce "sannu da zuwa". To amma idan an faɗe ta bayan an ce "thank you" ne, tana nufin ba komai. Sannan kuma za ka iya cewa "You are very welcome", ma'ana kamar ka ce "haba, ba komai". Me bambancin shine very ɗin nan yana ƙara jaddada abu ko kuma yake ƙara zurfafa wani abu. Ma'ana idan na ce "You are very welcome", ya bambanta da "welcome" kawai, ko kuma in ce "You are welcome" kawai. Ce wanda na "You are very welcome" yana nufin haba, ba komai ai. Sannan yadda za ka yi ansa "thank you" na gaba shine za ka ce "It is my pleasure", ma'ana jin daɗi na. To, amma na fassara shi da zai mana kyau a cikin Hausa, sai in ce cewan "It is my pleasure" ɗin nan kamar ka ce ni ne da godiya. Amma ba fa thank you ne a wurin ba, amma zai nuna kamar ni ne da godiya. Domacin ka ce ni ne da jin daɗi. Pleasure ana nufin jin daɗi. To idan ka ce "It is my pleasure", kamar ka ce ni ne da jin daɗi. To don haka cewa ni ne da jin daɗi kuma, domin mu fassara shi da kyau ta yadda zai mana ma'ana a Hausa, za mu ce ni ne da godiya. To sai yadda za ka amsa ta gaba ita ce "No problem". Idan ka ce "no problem", kana nufin ba matsala. No babu, problem matsala. Yadda za ka yi ansawa na gaba kuma shine "No worries", ma'ana babu damuwa. Worry ana nufin damuwa, worries ana nufin damuwa da yawa. Don haka idan ka ce "no worries", kamar ka ce babu damuwa. A sannan yadda za ka yi ansa thank you na gaba shine za ka yi cewa "Don't mention it", ma'ana kada ka faɗe shi. Don't mention it. Don't kada, mention ambato shine mention. Don't mention it ma'ana kada ka ambace shi. To idan muka ce kada ka ambace shi, mun yi fassaran kai tsaye daga Turanci kenan. Amma idan za mu fassara mai kyau ta Hausar mu, sai mu ce haba, kada ka damu. Shine "Don't mention it". Sannan yadda za ka yi ansawa ta gaba ita ce "Don't even mention it". Don't even mention it ma'ana kada ma ka ambace shi. Idan muka duba kamar yadda muka fassara na sama, muka ce "Don't mention it" a matsayin haba, kada ka damu, ko kuma haba, ba damuwa. Nan kuma za mu ce haba kai kuma, kada ka damu, domacin even ɗin nan ya ƙara nuna ko kuma ya ƙara zurfafa wannan rashin son ka damu ɗin. Don haka za mu ce "Don't even mention it" a matsayin haba kai kuma, kada ka damu, ko kuma haba kai kuma, ai ba komai. Waɗannan su ne hanyoyi daban-daban da za ka iya mai da martani idan aka ce maka "thank you", amma kada ka ce "thank you" ɗin kai ma. Idan mutum ya ce maka "thank you", sai kai ma ka ce masa "thank you", to kamar mutum ya ce "na gode, na gode" ne. Mu a Hausar mu babu matsala hakan sosai, sai dai a Turanci ba a cika yin ko kuma mai da thank you da thank you ba. To, don haka waɗannan hanyoyi da muka bayar su ne hanyoyin da suka dace da ka mayar da martani akan cewa ko kuma akan an ce maka "thank you". Da fatan ka ƙaru da hanyoyi daban-daban da za ka yi ansa ko kuma mai da martani akan cewar "thank you". Idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma wasu darussan da muka yi a baya, kakan iya yi mana a kuma ƙarƙashin wannan darasi, ko kuma ka tura mana saƙon email a myNewScienceSchool@gmail.com. Sannan za ka samu darussa makamantan wannan a YouTube a playlist mai suna Common Word and Sentences a channel namu na YouTube mai suna My New Science School. Sannan za ka yi sauraron darussan da muke yi live, ma'ana kai tsaye, a YouTube ƙarfe 9 na dare. Sannan kuma za ka yi amfani da wannan namba domin samun mu ta WhatsApp. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a wasu darussan na gaba. Mun gode.